Khairu khalqillahi sayyidus saqalaini Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Labbai ka shugaba ɗagatanmu ne, ɗagatanmu ne, ɗagatanmu ne. Komai zan zuba, Allah ne gaba, zan yabi shugaba, annabi ja gaba, dan ba zan faɗi ba. Salati ka zuba misali ban sa shi ba, gurin ɗa uban uba, ahali ba mu bar su ba, ‘ya'ya ba mu ƙi su ba, su habbai a gaban gaba, a sasa can gaba, jikoki zan zuba jinin faɗi ja gaba, sharifai ba mu bar su ba, Shattijani ne gaba, da Jilani uban uba, ɗan Fodi ya ja gaba. Barhama shugaba waliyin Allah rabba in ya ba mu kika ba, Imam Sani uban uba na dajan ba mu kika ba, duk wuya ba mu barka ba, san ba za mu barka ba, Imam Sani uban uba.
Ya Barhama masoyin annabi, mai kamanni da yawa, mai saje mai sunan annabi, wanda idan yaro ne aka haifa a gidansa ka ce mashi Muhammadu, sai mu tsuguna mu cire hula domin mu yi sallama ga sharifi. Iman Sani shayar da mu annabin mu har tafasa cikin mu, sannan tafasa kashin mu sai su garoya da jinin jikin mu, sannan a gani a goshin mu sai mu aikata cikin aikin mu. Ku sha zama ku sha hutu iyayen mu, sannan Allah ya haɗa mu da annabin mu ko cikin aljanna ga ku ga annabin mu, sannan ya sa kalmar ku a ƙarshen a duniya ta zama kalmar la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallama ‘yan uwa, shauƙi ne ‘yan uwa, da na annabi ne kuwa, baban gida ‘yan uwa, labbai ka take zuwa, ta shidan ya ‘yan uwa, ga annabi shauƙuwa, ya je inda ba zuwa, gani san bai wanzuwa, ni'ima ta hawawa, kuma ba ta misaltuwa, bai rubutu ‘yan uwa, wanda baya mantuwa, kuma baya faɗuwa, ina kuke ‘yan uwa.
Ya mai ni'imomin da baya gujewa, mai mujozin da ba sa karewa, mai ilimin da baya mantawa, wanda baya rubutu kuma ya fi kowa iyawa. Ya mai faɗa da aikatawa, mai tafiyan da baya juyawa, wanda mutanen cikin kabari suke lale da zuwan shi tun kafin isowa, mai kyawun da ake nunawa, wanda ya ga farkon kowa ya ga ƙarshen kowa, kuma wanda zai fara tashi ya ansa ceton kowa, idan har ka yi imani da shi shine annabin kowa. Ya farkon halittan Allah tun babu rayuwa, kuma aka yi dukkan halittun Allah da umarnin shi abin san kowa. Ya dan Abdullahi jinin Aminatu mijin Khadijatu angon Aishatu, masoyin Saudatu baban Fatima dan gatan Allah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Me yanke duka rayuwa, ya sa maka ɗimuwa a yaƙin bai ganuwa, shi da Allah ‘yan uwa, gashi can yayi tsayuwa, gashi nan ya hawa, udi yaƙin taskuwa, ta yaya zai ganuwa? Allah ne garkuwa, takobi mai zartuwa, kaifi mai yawawa da ya tsara mutuwa, daga nan ba rayuwa ta yanke ‘yan uwa, daga nan sai hawiya.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya mai tsaron da in yayi ba a warkewa, mai ƙarfin ƙarfi in ya juya sai dai yankawa, yana yaki Allah na murmushi yana cewa renona ne ba kuwa iyawa, sara yake yi baya sassautawa, wuyan makiya Allah yake cirewa baya tsayawa, wanda in bala'i sai bala'i wurin Mahmudu take zuwa ta yi fakewa, sai kaga an fara tarwatsewa ana fakewa, Yahudawa suna gudu annabi na aikatawa, yana kiran ne yana kashewa, mai takama da Allahu babu wanda ya kai shi kwarewa, mai safai ƙarfafa abun kamawa, wanda ko tara dubu kamar su ba sa macewa, sai dai su dinga jin daɗi an masu tambari saboda Mahmudu abin zaɓin kowa. Gaji kairu kalkin lahi wanda ya yaƙi ya fi 70 a shekaru 63, ban da aka mai rauni ko tabo ba. Ya mayakin Allah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Rasulullahi ne, sallallahu ne, Kalilullahi ne.
Annabin da ya zance da Allah, kuma hadiyatul lahi mai baiwa daga Allah, gashi waliyin masoyin Allah, sannan zu makanatin ma'abocin ɗaukaka mai daraja da girma gun Allah. Hibzullahi shi kaɗai ne rundunar Allah, sannan ruhul qudus rai mai tsarki daga Allah, muktafin isasshe a wurin Allah, wajihun shi kaɗai ne zai iya fuskantar Allah a ranar da dukiya da mukami ba za ka je wurin Allah da su ba, ƙarfi da sarauta ba za su ma rana ba, uwa da uba Allah ba zai dube su ba. Ya mai sunaye kyawawa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Na annabi ɗan tsaya, tunani na ya tsaya tun jiyan shekaran jiya, wai shin me zan gaya, mai bankin gaskiya, mai ajiyan dukiya, ya kura duniya, mai gaibin gaba ɗaya, mai ganin Allah ɗaya, sun fana'i bai ɗaya, ya kawo mana tarbiya, duhu ya cika duniya, ya haska ta gaba ɗaya, ya gyara mana zuciya, ta wanke tasba wuya, mun gode ya rabbana.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya shugaban halitta gabaki ɗaya, wanda Allah ya mai arzikin duniyar da lahiran ya baki shi ɗaya, wanda ya cancanta a fifita akan kowa gabaki ɗaya, mai yawan nasiya ga bayin Allah gabaki ɗaya, ya hanyar Allah madaidaiciya, masanin gaibu, likitan gyaran zuciya, wanda ya fi kowa godiya, kuma ya zo da shirya mai gaba ɗaya, wanda ya kura duniya, mai yawan yafiya, mai cikakken lafiya, wanda ya karya karya ya zo da gaskiya, wanda ya zo da dukiya kuma ya ba mu kariya, wanda ya fi kowa kyan tarbiyya, ga kyan halayya, masanin Allah guda ɗaya, mai tsarkin zuciya, wanda ya fi ƙarfin makiya, mai rabo da arziki ga bayin Allah gabaki ɗaya, wanda Allah ya yi fana'i da kishi ɗaya, annabin ma ya yi fana'i da shi baki ɗaya, ya mai gaba ɗaya, annabin rahama Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ko a kyan fuska kuwa, ko a kyau na jiki kuwa, ko a kyan fata kuwa, ko a kyan magana kuwa, ko a kyau na ido kuwa, ko a kyau na jiki kuwa, ko a kyan gashi kuwa, ko a kyan yatsu kuwa, babu tamkar shugaba.
Mai sura kyakkyawa abin sha'awa, mai cikakken diri, mai kyawun tsayuwa, mai kumatu kyakkyawa abin burgewa, mai baki kyakkyawa abin haskawa, mai kanshi da yake turara kowa, mai murmushin da ya fi kowa iyawa, mai hannu shashshar kyawawa abin kamawa, mai idanu kyakkyawa abin sha'awa ya fi rana haskawa, mai daɗin fira, mai yawan kyauta ba karowa, mai ladabi ga biyayya ba ka jayayya, mai kwarjini da kamala mafi san kowa, kana ganin shi ka dace uban kyawawa, jinin Quraisha haɗa haɗan Larabawa, haifaffen ɗan makaɗa haɗan Madinawa, mai yaren Larabawa ya ɗaukaka ƙabilar Quraishawa, da tudun dafawa faɗar ka ne morewa, mai gidan daɗi mai bayar da kayan shanawa, gatan annabawa, ya baiwa daga Allah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Mai girman 100, mai kyawun 100, mai haƙuri 100, imaninsa guda 100, ga ƙarfi 100, a cikin duk ɗarin 100 an ciro ɗaya cikin 100, aka ba mu ɗayan 100, amma ya fa wuce 100, zan tsaya